Kamar yadda yake, wannan gamayya ce ta matasa da ɗalibai da kuma 'yan kasuwa masu rajin ganin cewa an samu shugabanci na gari, wadda a turance ake ce mata Coalition of Youth, Students and Entrepreneurs for Good Governance. Mun taru a wannan ɗaki na taro a yau ranar 31 ga watan Agusta shekara ta 2025 domin tattauna abun da ya shafi shugabanci na gari da kuma wakilci na gari. A wannan tattaunawa an gabatar da makaloli, an yi jawo hankali ga matasa, ɗalibai da 'yan kasuwa da gama garin al'umma baki ɗaya akan su farga, su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ƙarfafa ma jagoranci na gari, su yi abinda ake ce ma tunani ko hange mai kyau, ba sai sun jira mutane ko 'yan siyasa sun hito sun ce masu suna son su hito su yi takara ba. A su ya kamata su yi cinkaye da kansu, su ga su zaƙulo al'umma, mutane waɗanda suke nagartattu, masu taimakon al'umma, masu kuma son yin abubuwa don mutane, su yi kira gare su da nema gare su da cewa su zo su nemi tsayawa takarkari domin su jagoranci al'umma. Wannan an yi shi ne bisa ga kundin tsarin mulki na ƙasa wanda aka ce ma freedom of expression, wanda yake hurumi ne na dukkanin ɗan ƙasa da idan ya ga nagartaccen mutum, to hurumi ne ya ga ya yi amfani da duk damar da yake da ita cikin abin da doka ta tanada domin su yi kiranye gare shi. A bisa wannan gamayya ta matasa, ɗalibai da kuma 'yan kasuwa, muka haɗu muka faɗakar da junanmu, matasa, ɗalibai da 'yan kasuwa da game garin al'umma. Daga ƙarshe, bisa ga wani haziƙin mai taimakon al'umma wanda ake kira Malam Abdulhafiz Umar Gusau, aka yi kira gare shi da cewa ya kamata ya dibi kiran al'umma, gada ya watsa musu ƙasa ga ido, ya zo ya tsaya takarar sanata ta Zamfara Central in Allah ya kai mana rai. Wannan ba endorsement ba ne ba, wannan kira ne, ba siyasa ba ce ba, wannan kira ne ƙarƙashin huruminmu na 'yan ƙasa, ƙarƙashin abin da kuma kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.